Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana barka da sake saduwa a wannan aji mai albarka domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Matanin Rahbiyya, littafi da ke mana bayani dalla-dalla, daki-daki akan sha'anin rabon gado. Ga mu a yau, idan ban manta ba, muna 22 ga wata na shida, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fitarsa daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga wata na 12, shekara ta 2025. A yau matashiyar karatunmu duk dai a cikin babul hajib, babi da ke mana magana dangane da abin da ya shafi hajibi. Yau za mu karanci manzuma ta 89, tare da sanin cewa mun karanci manzuma ta 88, wadda a kanta muka dakatar da karatunmu da ya shuɗe. Inda malam ke cewa: ويفضل ابن الأم بالإسقاط، ويفضل ابن الأم بالإسقاط بالجد فافهموا على الاحتياط. Malam ya ce kaga ibn al-ummi shine wato ɗan uwa li ummi, yakan fifito da faɗuwa, yakan fifito da sha makancewa bil jaddi da uban uba, fafhamuhu alal ihtiyati. Yace ka gane wannan haka din zai sa ka samu wato tabbatuwa a babin rabon gado, musamman a babin hajibi. Magana yake yi dangane da abin da ya shafi wato ‘yan uwa. Ya yi bayani wato ‘yan uwa shaƙiƙai akan iya kada su a hana su gado saboda samuwarsu tare da wato abin da, saboda kasancewarsu tare da ‘ya'ya. Akan hana su gado idan suka kasance kuma tare da uba. Mun yi wannan bayani a baya. A duk lokacin da ‘yan uwa, mun yi bayanin ‘yan uwantaka iri uku, muka yi bayanin ‘yan uwa wato shaƙiƙai, al'ikhwa al'ashiqa, ‘yan uwa shaƙiƙai, al'ikhwa al'ashiqa, da ‘yan uwa li'abbi, al'ikhwa lil'ab, sai kuma al'ikhwa min al'um. Wato ‘yan uwa shaƙiƙai da ‘yan uwa li'abbi da kuma ‘yan uwa li'ummi, su waɗannan gaba ɗayansu wato yara maza sukan kore su daga cin gado. Mun yi wannan bayanai a baya. Daga lokacin da mutum zai rasu ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya, yakan kore ‘yan uwansa shaƙiƙai, ba sa da rabo a cikin gado. Haka kuma daga lokacin da mutum zai bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko sama da ɗaya, ‘yan uwansa li'abbi ba su da kaso na gado. To idan ‘yan uwa shaƙiƙai ba su samu rabo ba, ina zancen ‘yan uwa li'abbi? Haka kuma ina zancen ‘yan uwa li'ummi? To shine a yanzu yake cewa wa yafdul ibnul ummi bil isqati, wato akan fifita ‘yan uwa li'ummi a babin kada su, ma'ana akan kada su ɗoriya akan faɗuwar ‘yan uwa shaƙiƙai da li'abbi.
A duk lokacin da za su kasance bil jaddi, tare da wato uban uba. Ai a baya mun yi bayanin cewa su ‘yan uwa shaƙiƙai da ‘yan uwa li'abbi idan suka kasance tare da wato tare da uban uba, ma'ana kaka, mas'ala ce musamman mai zaman kanta da ke nan tafe. Mun yi bayani, mun yi ishara wato a baya cewa za mu zo a kai. Ina fata an gane. Saboda haka su ‘yan uwa shaƙiƙai, ga su a nan, ‘yan uwa shaƙiƙai akan gadar da su idan suka kasance tare da wato uban uba, idan suka kasance tare da wato aljad, uban uba, akan gadar da su. Ina fata an gane. Haka kuma ‘yan uwa li abbi su ma ɗin akan gadar da su idan suka kasance tare da wato uba. Kenan wato uba yana kada ‘yan uwa shaƙiƙai, yana kada waɗannan, yana kada waɗannan. Ina fata an gane. Wato yara maza suna abin nan, suna kada waɗannan, suna kada waɗannan, suna kada waɗannan. Yarinya mace takan kada wato abin nan, ita takan kada wannan. Uban uba baya kada waɗannan, baya kada waɗannan. To shine ake bayanin cewa wato su waɗannan a babin wato faɗuwa, a babin rashin samun rabo a cikin rabon gado, uban uba shine aljad yakan kada su, bai kada waɗannan ba, bai kada waɗannan ba. Wato su waɗannan wato ɗoriya akan kasancewarsu tare da waɗannan a babin faɗuwa, su akan fifita su da wata faɗuwar daban kuma, koma bayan wato faɗuwar da su waɗannan ba su samu ba. Ina fata an gane. To shine ma'anan wa yafdul ibnu al-ummi bil isqati bil jadd, sai ya ce fafhamuhu alal ihtiyati. Ga misalai kamar haka. Yanzu misali, a nan misali muna iya kawo misali guda nan. Muka ce kafin nan, shi ɗan uwa li ummi ko ‘yan uwa li ummi, uba na kada su. Uban uba kamar yadda ya kawo a nan yana kada su. Ɗa ko ‘ya'ya suna kada su. Jika na kada su. ‘Ya mace na kada su. ‘Yar ɗa jika mace, binti ibn, ita ma ɗin tana kada su. To kaga adadi nawa kenan muka samu? Wahid, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Yayin da wato su waɗannan gaba ɗayansu suna kadawa, suna kada, in ce tun daga nan hannan, su waɗannan suna kadawa ikhwa li um, ‘yan uwa li ummi. Gaba ɗayansu suna kada wato ikhwa li um. Su nawa kenan? Su shida. Yanzu misali za mu ba ɗan haske kamin mu zo mu kwatanta wato halin ‘yan uwa shaƙiƙai tare da waɗannan da kuma halin ‘yan uwa li abi tare da waɗannan guda shida. Yanzu misali idan muka zo akan uba, da za a ce mutum ya rasu ya bar ‘yan uwansa, mu fara da ƙwaya ɗaya, ya bar ɗan uwa li ummi, sai kuma ga uba. Sai mu ce a nan dukiyar gaba ɗaya ta uba ce. Shi wannan ɗan uwa li ummi baya gadon komai.
Misali na farko kenan. Misali na biyu, mutum ya rasu ya bar ‘yar uwa li'ummi, ya bar uba. Sai mu ce ita wannan ‘yar uwa li'ummi ba a gadar da ita komai saboda samuwar uba. Dukkan dukiyar za a baiwa uba. Misali na gaba, wannan misali shine na farko, ga na biyu, ga misali na uku. Mutum ya rasu ya bar ɗan uwa ya bar ‘yar uwa li'ummi, ga kuma ɗan uwa li'ummi, sai ga uba. Su waɗannan guda biyu ba a ba su komai saboda samuwar uba. Uba shi kawai ke cin gado a wannan misali. Yanzu da za ka kawo adadin mata, mutum ya rasu sai ya bar ‘yar uwa li'ummi da kuma ‘yar uwa li'ummi, sai ya bar uba. Su waɗannan ba a gadar da su komai, ba sa da rabo, sai ga wato dukiyar gaba ɗaya za a bai wa uba. Haka idan muka zo muka zubo maza zalla, da uba, dukkansu gaba ɗaya ba sa cin gado tun da uba na nan. Ina fata an gane. To yanzu misali kenan da abin nan ke nuna mana cewa ‘yan uwa li'ummi ƙwaya ɗaya, ɗa namiji ko abin nan ‘yar uwa li'ummi mace tare da uba ba sa cin gado. Idan suka kasance mata zalla ma ba sa cin gado tare da uba. Idan suka kasance maza zalla ba sa cin gado da uba. Idan suka kasance garwaye mazansu da matansu tare da uba ba sa cin gado. Wato uba na sha makance musu. Kaga har ila yau a cikin babin hajibi muke, uba na zubar da su, uba na sha makance musu, dukkan dukiya wato abin nan ta uba ne. To saboda haka abin nan wannan shine misali. Yanzu idan muka tashi daga nan sai mu sake dawowa akan wato uban uba. Ko kamin nan, kamin uban uba, ai yanzu misali ne na abin nan ‘yan uwa li ummi. Da za mu zo da abin nan uba ko kuwa ɗan uwa shaƙiƙi da uba, ɗan uwa shaƙiƙi ko ‘yar uwa shaƙiƙiya, ukhtun shaƙiƙa da kuma uba. ‘Yar uwa shaƙiƙiya da kuma ɗan uwa shaƙiƙi da uba. Kaga a cikin wannan misalai a can baya, wato ‘yan uwa li ummi ba su gadi komai ba. Haka nan tare da ‘yan uwa li, wato abin nan, ‘yan uwa shaƙiƙai su ma ɗin in suna tare da uba, wato uba wato an da rabo, su ba su da rabo. Ita ma wannan ba ta da rabo, abin nan rabon na uba ne. Waɗannan su biyun ma ba su da rabo, rabon na uba ne. Kenan idan suka kasance tare da uba ba sa gadon komai, uba ke cin gado. Ina fata an gane wannan misali a koda yaushe.
To misali yanzu kenan in akwai ɗan uwa, ɗan uwa guda, amma uban na da yara biyu, guda ya mutu ya bar guda, yanzu uban su na raye.
Yanzu misali, wannan misali da kai gani, kamar cewa ake mana, wato wannan yana da ɗan uwa shaƙiƙi, to shaƙiƙin nasa shi ya rasu ya bar shi tare da uba. Ina fata an gane. Zai yiwu ya kasance ɗa namiji, zai yiwu ta kasance mace.
Mace shaƙiƙiyarsa ita ta rasu ta rabu da shi tare da uba. Ina fata an gane. To a wannan lokaci baya da kaso ko ba ta da kaso a cikin gadon da ɗan uwanta, wato abin da ɗan uwan, abin da ƴar uwarsa ko ɗan uwansa ya bari, tun da uba na nan. Shi yasa ni so in ba da ɗan guntun misali. Yanzu misali, mutane ke tare da ubansu a gida ɗaya, ana tare da uba a gida ɗaya, an kai mutane biyar ko shida ko huɗu, sai ɗaya daga ciki Ubangiji ya fidda ɗaya ya zamo zakara wadatacce, Ubangiji ya yi masa arziki, wato bai yi aure ba, ko kaddara ya yi aure amma bai riga ya samu wato haifuwa ba tukuna. Ina fata an gane, ya yi aure baya da ɗa, sai Allah ya masa rasuwa. Da ya rasu, wato su biyar ne na ce, ya bar ‘yan uwansa su huɗu tare da uba, kaddara da matansa. Su waɗannan ‘yan uwa, ɗan uwansa ya rasu. To yanzu a sanadiyar wa suka san wannan mamaci? A sanadiyar uba, tun da uba na nan ba sa cin gadon komai, uba ya zubar da su. Yanzu su waye magada? Sai mu ce uba da matarsa. Matar za a bata rubu'i, sai uba kuma a bashi sauran dukiyar gaba ɗaya. Ina fata an gane. To idan mutum ya kwatanta a kansa a gida tare da ‘yan uwansa, ya kaddara cewa ai su biyar ne, ashe kaddara dama can akwai wani, to ya rasu, ubansu kuma na nan, kenan dukkan su baki ɗaya ‘yan uwansu, wato shi mamacin, mazansu da matansu ba sa gadon mamacin tun da uba na nan.
Uwa na nan kuma.
Idan wato uwa na nan, to ai su ‘yan uwa a wannan misali, yanzu mu kaddara misalin da na buga yanzu nan, wato mutane ne ke gida a ɗaki ɗaya, ‘yan uwa, wato mu kaddara su 10 ne, mu ce abin nan, su 11 ne, sai ɗaya daga cikinsu ya zan babu, shi ya saura, wato akh shaqiq, akh shaqiq, akh shaqiq. Wato ramzi da ake kawowa ga shaqiq, abin da yake sababbe ga malaman gado. Su waɗannan da su 11 ne, sai ɗaya daga cikinsu Allah mai rasuwa. Da ya rasu sai ya bar, mu ce misali sunan shi Zaid, sai ya bar ‘yan uwansa su nawa kenan? Su 10 tare da uba. Yanzu kaddara wato akwai mata, yana da matar aurensa da ba su samu karuwa ba, zauja. To kaga idan haka ɗin ya faru, ita matar za a ba ta rubu'i. Su wa'annan ‘yan uwa gaba ɗayansu, matuƙar uba na nan, su waɗannan ba a ba su komai. Matuƙar uba na nan, uban sai a ba shi sauran ragowar dukiya, albaqi ta'siban. Ina fata an gane. To yanzu kaddara uwa ma na nan, kaddara uwa na nan, ya bar uwa, sai mu ce um. Ita uwar sai a bata sudusi. Dalili, saboda samuwar adadi na wato ‘yan uwa. Kaga a nan su ba sa gada, ba su da kaso, ba su da rabo, amma suna ta'asiri akan ita uwa. Suna ne? Suna ta'asiri akan uwa. Saboda ita uwa wato farali guda biyu gare ta. Tana da nisifi, wato tana da sulusi, tana da kuma sudusi. To saboda kasancewan wato ‘yan uwa adadi a wannan mas'ala suna cin gado, ba sa cin gado, amma suna tasiri akan uwa.
Sai ta tashi daga wato abin nan daga sulusi zuwa ga sudusi. Shi yasa muka bata sudusi saboda kasancewan wato abin nan ƴan uwa jam'i ne a cikin mas'ala. Ina fata an gane. To sai aka tada ita daga sulusi zuwa sudusi. Kenan a cikin wannan mas'ala an bata sulusi, ita matar an bata rubu'i, wato uba sai ya kwashi sauran abin nan gado. Amma yanzu misali, da za a ce, mun yi wannan a baya, amma zan sake maimaitawa. Da za a ce shi ɗan uwan da ya rasu, abin da ya bari, ya bar matansa, sai ya bar uwarsa, sai kuma ɗan uwansa akh shaqiq, sai me? Sai ya bar uba. To kaga a nan mas'alan wato an tashi daga abin nan wagga sura zuwa ga wata sura daban. An tashi daga wata sura zuwa ga wata sura daban. A nan yanzu misali, ita abin da matar za a ba ta faralinta shine nawa? Rubu'i. Wannan baya cin gado, sai a yi kasafin, sai a yi me? Sai a yi kasafi a raba dukiyar. Sai a bata ɗaya. Nawa zai saura? Sai saura uku. Ukun sai a ɗauki ɗaya a baiwa wato uwa, sai a ɗauki biyu a baiwa uba. Wato an bata sulusul baƙi, an bata kaso ɗaya a cikin uku na ragowar dukiya. Ina fata an gane. Wannan abin nan ita ce abin nan mas'ala da Umar bin Khattab radiyallahu anhu wato abin nan ya kirkiro. In ba ka ba, asalin mas'alan da yanzu misali sai mu ce ita matar tana da abin nan, ga uwa, ga ɗan uwa shaqiqi, sannan ga uba. Da asalin mas'alan sai mu ce ita uwa tana da rubu'i, ita wannan tana da sulusi, wannan baya da komai, sauran ragowar dukiya za a baiwa wa? Za a baiwa uba. To kaga idan aka zo wato abin nan mas'alan sai ka ce min 12, ita wannan nawa za ta samu ita matar? Uku. Wannan fa huɗu, wannan baya da komai, shi saura nawa? Shi saura biyar. Haka ne? Nawa kenan? Bakwai. Shi saura nawa? Biyar. Sai a baiwa abin nan uba biyar. To malamai suka ce idan aka yi haka, wato bambancin da ke akwai tsakanin rabon uwa da rabon uba kalilan ne. An ko so uba ya yi linkin abin da uwa ta samu, rabon shi wato ya linka rabon uwa, ko bai dubul ba, ya kasance ya ɗan fi shi, ba da abin nan ɗaya kawai ba. Ka gane ai? Yanzu misali, ita wannan mas'alan abin ga kenan, mas'alar uwa, mas'alar abin nan matan aure kenan. Yanzu muƙaddara da matar ta mutu ta bar wato abin nan mijinta, da a ce wato abin nan matar ta rasu sai ta bar miji, sai mu ce abin nan zauj, sai mu ce ga um, ga ɗan uwa shaqiqi muƙaddara, sai ga abin nan uba. Kaga a nan Umar cewa yayi mas'alar a gudanar da ita kamar haka. Shi wato mijin aure a bashi rabon shi ƙwaya ɗaya. A zana nan ɗaya, shi saura nawa? Ɗaya. Wato tsakanin mu mai da shi haka, mu mai da ɗan uwa shaqiqi a nan, mu kawo uwa a nan saboda abin ya fito fili. Uwa shi dama wannan baya gado, baya cin komai, shi saura ɗaya, ɗaya shi a ba uwa da wa? Uwa da uba. To a nan an samu inkisar, ana bukatan tashihi. To sai mu ce, wato mu ce adadin su su uku ne. Wato abin da mu sake dawowa da shi a nan, uku gida biyu sun tashi nawa? Shida. Shi mu sa a nan. Wato a yanzu misali sai ka ce Sau nawa akan samu wato abin nan uku a buga gida ɗaya shi tashi nawa? Uku. Nawa kenan? Rabi. Ai da ma rabi aka bashi nan. Biyu rabin shi ɗaya. Shida rabin shi nawa? Uku. Takwas. To idan abin ni ba taɓa shi ba yau ba. Wato shi yiwu abin da suke nufi, wato idan aka tashi rabon gado za a bata sumuni saboda mijin na da 'ya'ya. Daidai ne kasance yara maza gare shi ko abin nan yaran mata, duk dai ko tare da ita ko tare da wata matar daban. Ina fata an gane. Wato idan aka tashi rabon dukiyar da ya bari, ita wadda ke ɗakin aure ta yi mai takaba, za a bata wato sumuni. Ina fata an gane. Yanzu misali mutum ke aure da mace ta haifa mai yariya ɗaya ko yaro ɗaya ko sama da haka, sai rabuwa ya zo tsakanin su, ta je ta yi aure wani wuri daban. Shi wannan miji yana tare da ɗansa ko ‘yarsa ko ‘ya'yan da ta haifa mai, sai ya je auro wata mace daban, suna rayuwa. A cikin rayuwarsu sai ajali ya zo masa, da ya rasu, wa daga cikin matan nan guda biyu wa za ta yi mai takaba?
Ɗaunin ku tare da shi.
Ita wadda ke ɗakin aure, haka ne, ita za ta yi mai takaba duk da kasancewanta ba ta da ɗa tare da shi. Ina fata an gane. Ita wadda ta haifa mai tana tare da wani ɗa namijin da ba ta riga ta yi aure a wani wuri. To yanzu ita wannan takaba na kanta, kuma kasonta da rabonta na gado idan aka tashi rabo shine sumuni, saboda me? Mamacin yana da haifuwa. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala a'lam. Da yanzu a wannan misali kenan da muka kawo dangane da abin da ya shafi wato uba idan ya kasance tare da, dama magana muke akan uba idan ya kasance tare da wato abin nan ɗan uwa abin nan li ummi, muka ce yana sha makance musu. Sai muka sake kawo misali haka ma idan ya kasance tare da ƴan uwa shaƙiƙai, ba ma ƴan uwa li abbi ba. Ina fata an gane. Idan ya kasance tare da ƴan uwa shaƙiƙai yana abin da sha makance musu, ba sa gadon komai. Haka kuma idan ya kasance tare da ƴan uwa li'abbi, wa'annan shaƙiƙai kenan. Yanzu mu kawo wato li'abbi. Hukuncin wato ƴan uwa li'abbi shine hukuncin wato abin nan ƴan uwa shaƙiƙai. Yanda aka yi wa shaƙiƙai haka li'abbi za su samu kansu. Wato sai mu ce li'abbi. To duk waɗannan idan suka kasance tare da uba ba su da rabo, sai a sa musu alamar wato abin nan irin wannan alama, ko kuwa a sa alamat mim, ma'ana abin nan mahjubi, ba a ba su komai tun da mai suna tare da abin nan uba, saboda a sanadiyar uba suka san wato abin nan shi mamacin, tare da sanin cewa su shaƙiƙai sun fi kusanci ma zuwa ga mamacin kan waɗannan. Ina fata an gane. To uba yana kore waɗannan, yana kore waɗannan, yana kore kuma wato ƴan uwa shaƙiƙai. Ina fata an gane. To yanzu mu zo akan wato uban uba. Idan muka zo akan uban uba, ya za mu kaddara nan misali maimakon uba sai muka zana abul ab, wato uban uba shine wato aljad. Kaga abin nan kaka a nan ba shi kore waɗannan ba. Haka idan ya kasance tare da shaƙiƙai ba shi kore su ba. Mas'ala ce khilafiya da za mu zo a kai. Akwai waɗanda ke ganin cewa wato ‘yan uwa shaƙiƙai ba sa, wato ba a gadar da su idan suka kasance tare da wato uban uba, ba a gadar da su kamar yadda ba a gadar da su idan suka kasance tare da uba. Saboda me? Suka ce saboda uban uba na matsayin uba ne. Ina fata an gane. Dalili suka ce ai Ubangiji ya yi bayani a cikin Alkur'ani cewa wato abin nan ya kiri kaka da sunan uba da cewa wato millata abikum Ibrahim. Yanzu misali Annabi Ibrahim alaihi salam kaka yake a gare mu dukkan mu baki da haka ne, kaka yake a gare mu, amma Ubangiji ya wato ya kire shi da sunan uba, ya ce tafarkin ubanku Ibrahim. Suka ce to saboda haka kaka uban uba yana ɗaukan hukuncin uba ko da ya kasance tare da shaƙiƙai ko li'abbi, yadda uba ke kore su haka shi ma ɗin kore su. Sai dai akwai abin nan kauli na biyu da ke nuna cewa wato uban uba ba shi kore su ba. Ina fata an gane, wato sukan gadi tare da shi.
Yakan ci gado shi ma tare da su, ina fata an gane, amma tsarin rabonsu yana nan abin nan a babi na musamman mai suna bab aljadd ma al-ikhwa. To su waɗannan kenan kasuwa, wato li'abbi da kuma shaƙiƙai. Amma uban uba shine bayanin karatun da muke kai. Uban uba yana kore waɗannan, ba sa cin gado tare da shi. Kaga a nan ƙauli na biyu baya kore waɗannan, amma tare da waɗannan ijma'an a faɗin dukkan malamai gaba ɗayansu wato sun yi ittifaki kan cewa uban uba na kore ‘yan uwa li ummi. Ina fata an gane, uban uba na kore ‘yan uwa li ummi. To shine bayanin da malam ke yi, yake cewa wa yafdulu ibnul ummi bil isqati, ya ce shi ɗan uwa li ummi koma bayan abin da ya kasance na wato faɗuwa, kamar yadda waɗannan ke faɗuwa idan suka kasance tare da uba, shi ma ɗin yana faɗuwa idan ya kasance tare da su, tare da shi uba. Haka kuma yakan faɗi idan ya kasance tare da wato abin nan uban uba, yayin da su ƴan uwa wato ƴan uwa shaƙiƙai da ƴan uwa li'abbi ba sa faɗuwa. Wannan shine bayanin da malam ke. To sai mu sake dawowa, wato ɗa yana kore ƴan uwa shaƙiƙai, yana kore ƴan uwa li'abbi, yana kore kuma ƴan uwa li'ummi. Ina fata an gane. To idan muka zo akan ɗan ɗa, shi ma ɗin yana kore ƴan uwa shaƙiƙai, yana kore ƴan uwa li'abbi, yana kore ƴan uwa li'ummi. Idan muka zo akan wato ƴa mace, ita ba ta kore ƴan uwa shaƙiƙai, ba ta kore ƴan uwa li'abbi, amma tana kore ƴan uwa li'ummi. Ina fata an gane. Ita ma ɗin tana kore ƴan uwa li'ummi, ba sa cin gado tare da ita. Idan aka sake saukowa ga wato ƴar ɗa, wato jika kenan mace, ita ma ɗin ba ta kore shaƙiƙai, ba ta kore ƴan uwa li'abbi, amma tana kore ƴan uwa wato abin nan li'ummi. Ina fata an gane. Ta kan haka sai aka samu wato abin nan ƙarin falala na faɗuwa, ko kuwa ƙarin falala ta fuskar faɗuwa ga wato ƴan uwa li'ummi akan ƴan uwa shaƙiƙai da kuma ƴan uwa li'abbi. Ina fata an gane. To saboda haka abin nan a taƙaice masu kore ƴan uwa li'ummi ga su kamar haka: uba da ubansa, ɗa da ɗansa, da kuma wato ƴa da ƴar ɗa. Su waɗannan guda shida gaba ɗayansu suna kore wato ƴan uwa li'ummi. Ina fata an gane. To saboda haka abin nan ci gaba da abin nan bugo misalai, ci gaba da bugo misalai, sai mu ce idan mutum ya rasu ya bar ‘yan uwa ikhwa, muƙaddara ‘yan uwa ne guda huɗu li'ummi, sai ya bar aljad wato kaka, sai mu ce dukkan dukiyar za a baiwa kaka ne. Su waɗannan ba su da rabo, kaka za a ba dukkan dukiya. Misali na gaba, mutum ne ya rasu sai ya bar ‘yan uwa li'ummi mata guda biyar, sai ya bar ɗa ibn, su waɗannan ba sa gadon komai, shi wannan ɗa za a baiwa dukiyar gaba ɗaya. Misali na gaba, wannan misali kenan lamba na farko, misali na biyu, misali na uku. Mutum ya rasu sai ya bar wato ‘yan uwa biyu ikhwa li'ummi da kuma mata biyu Ikhwa ko akhawat, akhawat li um, dawa ɗan ɗa, ibn ibn, ko ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, ibn ibn, sai mu ce su waɗannan ba su da rabo. Dukiyar gaba ɗaya za a baiwa su abin nan, wa'annan jikoki. Za a ba su dukiyar gaba ɗaya su yi raba daidai. Ina fata an gane. Yanzu sai mu zo akan abin da kaso abin nan na gaba, sauran mutane biyu. Yanzu misali abin nan ga wato yarinya mace, mu ce bint da ikhwa li um. Mutum ya rasu ya bar wato ‘ya mace da ‘yan uwansa li'ummi. A nan ita wannan tana da nisifi, su waɗannan ba sa cin gado. To idan aka zo a nan misali aka yi zancen rabo, za a ba ta ɗaya, shi sauro ƙwaya ɗaya, waɗannan ba sa ci tare da ita, a'a. To sauran dukiyar sai a sake ƙara mata, sai mu ƙara, wato mu ƙara mata ɗaya. Ina fata an gane. To haka kuma wato abin nan, ‘yar ɗa, kamar yadda aka yi a nan, haka wato abin nan abun ke gudana a kanta. Sai mu kawo misali. Mutum ya rasu ya bar ‘yar ɗa, binti ibn, sai ga akh li um da kuma ukht li um, sai mu ce ita wannan za a bata nisifi, su waɗannan ba a ba su komai. Ina fata an gane. Ita wannan za a bata ɗaya, a kuma ƙara mata sauran ɗayan, amma su waɗannan ba su da rabo. Ina fata an gane. Ta kan haka ko da haka, wato muka zo abin nan ƙarshen wa'annan bayanai, wato adadin masu kore, adadin magada masu kore ‘yan uwa li ummi. Muka ce uba da ubansa, ɗa da ɗansa, wato ‘ya da kuma ‘yar ɗa. Ina fata an gane. A nan kuma za ka zo ka ce ‘ya da wato ‘yar, wato abin nan ‘yarta ba, a'a, saboda ita tana daga cikin zawul arham ne. Ma'ana a nan sai ka ce ɗa da ɗansa da kuma wato abin nan ‘yarsa. Ina fata an gane, wato ‘yar ɗa, gashi nan, wato ɗa a nan misali, abin nan ɗa, mu ce abin nan Zaidu, ɗansa sai mu ce wa? Zaidu yanzu shi yana iya samun abin nan ɗa mace da ɗa mace da kuma ɗa namiji. Mu ce ga Aliyu misali, shi ne ɗan ɗa, ga shi a nan ɗan ɗa. A nan kuma sai mu ce wato Hindu, ‘yar Zaidu, sai mu ce ‘yar ɗa. Kenan wato jika namiji da jika mace dukkansu baki ɗaya suna kore wato ‘yan uwa li'ummi. Ina fata an gane. Duka duka da haka muka zo ƙarshen abin nan ita wannan manzuma, kuma duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abin da muka karanci na daidai, Allah karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Sai kuma darasi na gaba za mu ɗora inda muka kwana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.